Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Farko Adam A. Zango da kuma wannan babban jarumi mai suna Ali Nuhu wanda ake laƙabi da Sarkin Kannywood. Sannan kuma da wannan babban mawaƙi wanda ake laƙabi da Sarkin Waƙa, wato Nura M Inuwa mai yau mai gobe. Za mu yi maganganu akan su akan wasu abubuwa da suke matuƙar yawo a social media. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya, kamar sababbin mawaƙa da kuma wanda suke harkar comedy da waɗanda suke so su dinga ɗora bidiyoyi na nishaɗi ko barkwanci ko kuma bidiyon waƙoƙinsu domin su zama celebrity su ma su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu mun shirya mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ga wanda yake so zai siyi channel ɗin da aka tara subscribers ko kuma aka buɗe shi ma aka fara biya, ko kuma wanda yake mu'amala da channel, wato yana da YouTube ɗin amma kuma ya kasa gane kansa, ya kasa gane gidan shi, ma'ana dai kamar yana da wata matsala. Ku sani cewa ga baki ɗaya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke so za su ba da tallalluka domin a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu, bugu da ƙari da wayanda suke harkar magunguna na zamani da kuma na gargajiya, da dai wayanda suke so za a tallata musu hajojinsu, har ma masu harkar YouTube channel, da dai bugu da ƙari dukkanin dai wani wanda yake so za a tallata mishi hajar shi domin a san shi a faɗin duniya kuma harkokinsa su yawo a faɗin duniya domin a neme shi a dukkanin faɗin duniya, ba wai iya ƙasar da yake ba. Ku sani cewa domin waɗanda za a tallata musu hajojinsu za su iya ɗaukar lambar mu su kira mu kai tsaye ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana kan cewa suna so za a yi musu waƙa, kamar waɗanda za a yi musu waƙar siyasa ko kuma waɗanda za a yi musu waƙar soyayya ko kuma waɗanda za a yi musu waƙa ta talla, ma'ana wanda za a waƙe mishi sana'arsa ko kuma wanda za a yi mishi waƙar aure ko kuma dai wata waƙa ta daban. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sai dai dan Allah mutane, muna so mu ja muku kunne kan cewa dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba iya wa'annan abubuwan da muka faɗa za a yi mishi ba, dan Allah dan Annabi kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wa'annan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Ali Nuhu wanda ake laƙabi da Sarkin Kannywood, sannan bugu da ƙari da kuma Adam A. Zango wanda ake laƙabi da Sarkin Rawa kuma Sarkin Waƙa, sannan bugu da ƙari da wannan babban mawaƙi wanda yake haskawa, ya haska yau kuma yake haskawa gobe, kuma mu ce wato wanda ake laƙabi da Sarkin Waƙa, wato Nura M Inuwa. Akwai maganganu da suke ta matuƙar yawo a yanzu wanda idan muka bibiye yanayin al'amuran, musamman ma idan muka danganta abin da ɓangaren Nura M Inuwa, idan ba ku manta ba, akwai mutanen da suke yawan kiran cewa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Ali Nuhu, wato akwai wata takaddama ko kuma akwai wata tsama ko wata gaba da take matuƙar yawa tsakanin su, wanda har wasu ma suke cewa har yanzu wannan gaba ko kuma wannan takaddama har yanzu bata warware ba, wato har yanzu tana cin ɗaya daga cikin su ko kuma tana cin su baki ɗaya. Musamman ma inda wasu suka ƙara da cewa ba za ka taɓa ganin Nura M Inuwa ya yi waƙa Ali Nuhu ya hau kai ba, kuma bugu da ƙari ba za ka taɓa ganin Ali Nuhu ya yi abu Nura M Inuwa ya yaba ba. So wannan maganganu suna ta matuƙar yawo ba tun yanzu ba, tun tsawon kusan shekara 10 baya, inda har yanzu babu wanda ya isa ya ce ga silar abun ko kuma ga dalilin abun. Sai dai a yanzu da za mu fayyace muku abubuwan da suke faruwa tsakanin Nura M Inuwa da kuma Ali Nuhu, bugu da ƙari da kuma makwabcinsu kuma na kusa da su, wato Adam A. Zango, inda maganganun suna ta matuƙar yawo ta gefuka daban-daban, inda kaɗan daga cikin abubuwan da suke, inda wasu abubuwan da yawa akan ce ko mu ce wasu sukan ce Adam A. Zango shine yake ɗaurewa Nura M Inuwa gindi, ma'ana yake ziga shi. Sannan da aka ƙara waiwayawa ma dai ɓangaren Adam A. Zango da nan ma dai Sarki Ali Nuhu wanda ake laƙabi da sarki mai Kannywood. So shi kansa in ba ku manta ba, a shekarun baya nan ma dai akwai takaddama ko mu ce yawan rigingimu da mutane suke yawan faɗa dangane da cewa tsakanin Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu suna yawan rigingimu, inda da aka bincika ko mu ce da maganganun suka je suka dawo, har wasu da yawa suka ƙara da cewa tabbas rigingimun ba kowa ne yake haɗa su ba, sai yaran Ali Nuhu, wato su ne suke yi wa Adam A. Zango rashin kunya, shi kuma shi kansa wato Ali Nuhu ya ƙi cewa komai kuma ya kasa cewa komai, duk da dai ya san da cewa shi kansa Adam A. Zango ɗaya ne daga cikin manya-manyan jaruman da ake matuƙar ji da shi a masana'antar shirya fina-finai, amma dai ya kasa cewa komai dangane da hakan. Wannan abu yana matuƙar damun shi kuma yana matuƙar yi mai ciwo. Hakan ne yasa wasu sukan ce yakan mai da martani ta ɓangarorika daban-daban, inda a wani gefen ma wasu suka ƙara da cewa Adam A. Zango sai da aka kai shi bango, inda yake cewa ya bar Kano kuma ya bar sana'ar Kannywood, ma'ana ya daina harkar fim gabaki ɗaya, zai koma Lagos da zama, wato zai ci gaba da harkar waƙoƙinsa kamar yadda ya saba. Wasu da yawa sun babbashi haƙuri dangane da hakan, inda kuma masoya ta ɓangarorika daban-daban, inda wasu 'yan arewa ne, wasu kuma 'yan kudu ne, wasu ma ba ma 'yan Najeriya ba ne baki ɗaya, inda suka dinga kuka da takaici ɓangaren hakan, inda suka dinga roƙon shi kan cewa dan Allah dan Annabi ya dawo ya zo ya ci gaba da harkar fim, domin idan har ya daina harkar fim to su kansu za su iya fita daga wannan masana'anta, wato za su daina harkar fim ɗin kuma su daina kallon fina-finai, musamman ma ɓangaren waɗanda suke yawan sauraron waƙoƙinsa da kuma harkar fim ɗin shi. Idan dai muka ƙara dawowa dai nan ma dai ɓangaren Nura M Inuwa, shi kansa wato dangane da Ali Nuhu, akwai abubuwan da yawa da suka yi yawo, inda wasu suka ƙara ta'allaka abin da shi kansa Adam A. Zango shi yakan haka yi ne yake haɗa hakan, ko kuma mu ce Adam A. Zango yakan yi wasu abubuwan domin tauraruwar sa ta ci gaba da gudana. Sai dai waɗannan maganganu wasu ne daban suke haɗa su, inda su kansu idan aka ƙara bibiya ɓangaren Nura M. Inuwa.